Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokacin. Takaitattun labarai ke zuwa muku daga Demokuraɗiyya TV. Zaliha Abdulrahman. Iyalan marigayi Rabe Abubakar sun nemi bayanai kan yadda aka karɓo gawar mahaifinsu daga hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da shi. Yaronsa Isyaku Rabe Abubakar ya ce har yanzu mahaifinsa na tsare a hannun masu garkuwa da mutane duk da an iya karɓo gawarsa a wajensu. Ya bayyana alhini da takaici a halin da suka shiga, inda ya ƙara da cewa an sace mahaifinsa zuwa lokacin da aka karɓo gawarsa bayan rasuwarsa. Haka zalika, Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya ya yi gargaɗin cewa matsalar tsaro da ke ƙara ta'azzara a Najeriya na iya ƙara muni in dai ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Buratai ya ce shugabannin siyasa, ciki har da ministoci, sanatoci da gwamnoni, na iya fuskantar hare-haren 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya. Ya ba da shawarwarin kafa hukumar gaggawa ta ƙasa wanda ta kasance da cikakken iko kan dukkan hukumomin tsaro da ke aiki a yankunan da ake kai hari a Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindiga sun hana mazauna wasu yankin Sokoto zuwa gonaki, sun ƙaƙaba musu sabbin sharuɗɗai. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙorafi game da matsalolin tsaro da ke addaban wasu sassa a Najeriya da dama. Mazauna jihar Sokoto sun bayyana cewa 'yan bindiga suna iya sake dawowa su buƙaci kuɗi ko su tilasta musu biyan haraji. Rahotanni sun ce Atiku Abubakar ya amince da Rotimi a matsayin abokin takararsa a jam'iyyar ADC kafin shekarar zaɓen 2027. Majiyoyi sun bayyana cewa ADC ta zaɓi Amaechi saboda tasirinsa a siyasar Kudu, inda haka zalika ya ƙara da cewa gogewarsa a gwamnatin tarayya. Jam'iyyar ADC ta ce tana ƙoƙarin gina cewa ta kaucewa rikicin gida irin wadda ya dabaibaye PDP dab da zaɓen shekarar 2023. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za mu ji cewa Iran ta fara samun tagomashi bayan ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka za ta kawo ƙarshen yaƙi da ya ɗauki sama da wata 3. Rahotanni sun nuna cewa ƙasashen A4 da ke Tarayyar Turai sun nuna shirinsu na cire takunkumin Iran bayan cimma yarjejeniya. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake cewa za a sanya hannu kan yarjejeniyar Switzerland tare da ƙarin kwanaki 60 na tattaunawar. Idan muka tsallaka fagen wasanni kuwa, za mu ji cewa ƙasar Cape Verde na shirin buga wasar Kofin Duniya karo na farko a tarihinta da Spain, yayin da za ta goge raini da ƙasar Spain a gasar shekarar 2026. Cape Verde ƙaramar ƙasa ce, amma ta samu damar shiga gasar Kofin Duniya. Ƙarshen takaitattun labarin kenan. Zaliha Abdulrahman, Demokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.